من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na Nahwu Alwadi, an-Nahwu Alwadi, wadda muke a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi a zama na uku. Za mu tashi a kashe-kashen fi'ili. Za mu tashi a mene? Kashe-kashen fi'ili da itibarin zamanihi. Rabe-raben fi'ili idan mun kalli zamanin da aka yi aikin. Na'am. Malam ya ce tanqasimul fi'l bi itibar zamani al-fi'l madi, al-mudari'u, al-amri. Fi'ili idan mun kalli zamanin da aka yi shi, za mu ce ya kasu kashi nawa? Kashi uku. Akwai fi'ili madi, akwai fi'ili madari, akwai fi'ili amri. Menene fi'ili madi? Za mu ji me madari, za mu ji amri insha Allah. Kowanne da yanda in ka gansu to za ka iya gane suka ce wannan shine kaza saboda dalilin da ya sa kaza. To a gurguje za mu fara da fi'ili madi. Kamar yadda muke ji, muna fara ta ka'ida ne. Muna fara ta mene? Ta ka'ida, sannan sai mu wuce misalai insha Allah. Malam ya ce alfi'il madi shi dai in dai aka ce maka wannan abu fi'ili madi ne, huwa kullu fi'ilin, dukkan wani aiki ne ya dullu ala husulil amali fi zaman madi, dukkan wani aiki wanda yake nuni a faruwan wani aiki amma a zamanin da aka yi shi da, to shi da fi'ili madi. Ma'ana dukkan wani aiki da zamanin da yake nuna cewa an yi abin da ne, ba an yi ba za a yi ba, ko ana umarni a yi, an yi abin past kenan, ya zama past. To shine malam ya ce yake ake ce ma fi'ili madi. To wannan shine. Yanzu bari mu je misalai mu gani yadda zai bayyana mana fi'ili madi a misali. Malam ya ce jaral kalbu, karen ya gudu. Waƙafa rajulu, mutumin ya tsaya. Da alkitabu, littafin ta ɓace. Daƙatu sa'atu, agogon ta buga. Ja'atul bintu, yarinyan ta zo. Badat dajjajatu, kazan ta yi ƙwai. To ku ji wa'innan fi'ilan guda shida, kowanne ba wanda aka ce maka ana yi, kowanne an ce maka an yi an yi ne. To kaga shi ya nuna maka madi. Dama ya ce maka in dai fi'ili madi ne yana nuni ga aikin da an riga an yi shi ne. To dukkan su ma'ana na farko da aka ce mene jaral kalbu, karen ya gudu, kaga ai ya riga ya gudu, kaga shine nuna maka madi ne, wannan abin an riga an yi shi ne. Waqafa rajulu, mutumin ya tsaya, a ya nuna maka ai ya riga ya tsaya dama, ko ba haka ba? To wannan shine ke nuna maka fi'ili madi. Sai wani abin da ke sa mu gane fi'ili madi, idan ka zo ɓangaren mene li'irabi, da'iman shi fi'ili madi ana ce mashi mabani ne, ginanne, wannan kenan. Kuma da'iman fi'ili madi yana zuwa ƙarshen shi da fataha ne in bai haɗu da wani abin da ya canza mashi yanayi ba, ma'ana ya zo da wani abin da ba fataha ba. Amma da'iman ƙarshen fi'ili madi za ka ga mene fataha ne a ƙarshe. Wannan shine. Yanzu idan ka duba wannan jara, ka gani waƙafa, da'a, Daƙa, ja'a, bada, duk za ga ƙarshen shi mene? Fataha fataha ne. Idan ka zo wajen li'irabi, jaral kalbu, waqafa rajul, misali waqafa, sai ka ce fi'il madi mabaniyun alal fatah, fi'il madi mabaniyun alal fatah wa alamatu nasbi fatahatu zahira ala akhiri. Ar-rajulu sai zama fa'ilun marfu'un bidamma wa alamatu rafa'ihi dammatu zahira ala akhiri. Haka lirabin na ƙasa yake, haka na sama na yake, haka lalle gurin idan ka zo wannan lirabin, to shi akwai ta'un da ake ce mata, wata ta'un da ake ce mata ta'un ta'anis. Menene ta'un ta'anis? Ta'un da ke nuna maka aikin mace ne ta yi ba namiji ba. Sai sa nan ya ce dakka, dakka shine da namiji ne ya ce dakka. To da yake akwai iltiqalis sakinaini, akwai haɗuwan alma'arifa al da sa'a, to kuma ba zai haɗu ɗauri da ɗauri su haɗu ba, sai sa wannan ta'un ɗin ta sami kisra, amma asalin ta'un ɗin a ɗaure take, ita ke nuna maka aikin na mace ta yi. Na'am, sai sa ka ce dakkatil sa'atu maimakon dakka sa'a, sai ka ce dakkatis sa'atu. To shi ma duk irin wancan li'irabin ne. Dakka fi'il madi mabani al fatai wa alamatu nasbi fatati zahira ala akhir, ata'u ta'u ta'anis muharraka li'ittiqal sakinaini, ata'u ta'u ta'anis. As-sa'atu sai zama fa'il marfu'un bidamma wa alamatu rafi da mata zahira alai. To su ma sauran haka suke irabin suna. Na'am, to wannan shine fi'il madi. Sai kuma fi'il madari'i. Shi fi'ili madari'i, abinda ake cin fi'ili madari, ma'ana aikin da ake yi present continue, wanda ake yin shi haliyan shine ake, koko wanda yanzun nan za a fara shi a Hausance kenan. Sai malam a ka'ida yake ce al-fi'il al-madari'u huwa kullu fi'lin yadullu ala wusul al-amali fi zaman al-hadir aw al-mustaqbal, ولا بد أن يكون مبدوءا بحرف من حروف المضارع، وهي الهمزة والنون والياء والتاء. Malam ya ce maka fi'ilin madari'i shine dukkan wani fi'ilin da ke, huwa kullu fi'ilin, dukkan wani fi'ili ya dullu ala wusulil amali, wanda ke nuni a faruwan wani aiki, fi zaman alhadir, a zamanin da ake yin shi yanzu nan gashi nan, ma'ana ina cin abinci, kaga yanzu nan kake cin shi, awul mustaqbal, ko yanzu yanzu nan zaka ce shi, bari in tashi in ci abinci, shine yanzu yanzu nan kenan. Wala budda, malam yace in dai fi'ili madari'i ne, wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min hurufil madari'a. In dai fi'ili madari'i ne, dole ne ya fara da ɗaya daga cikin harfofin nan na madari'i. Wahiya, su ne waɗannan: alhamzatu, dole ka ga fara da alhamza idan kai kana nuna kai ne mai magana, kamar yadda a Turanci idan kana nihin kai ne kai abu, I am misali, to shi ma dole ya fara alhamza. Wan nunin, idan yana nuna ku da yawa ne kuke maganan, kamar yadda a Turanci zaka ce we, haka zaka ce nahanu, nunin ɗin nan, na akulu. Ya'un, kamar shi kuma wanda ya'un wanda ke nuna a mutumin da ba shi a gurin, kamar he in a cikin mudari, in a cikin Turanci ne. To sai ta'un wanda ke nuna mutum gashi a gurin, kama a Turanci you. To su ne waɗannan harfofin mudari'i: alhamza, wan nunin, wal ya'un, watta'un. Kowanne tana ɗauke da ma'anan da take ɗauke da shi. Na'am, malam wannan shine a ka'ida yake gaya mana shine mene fi'ili madari'i. To yanzu bari mu je misali dan ya nuna mana in ne aiki da wa'innan harfofi nashi na madari'i.
Guda huɗu. Na'am, malam ya ce aghsulu yadayya, albisu thiyabi, nal'abu bil kurra, namshi fil huquli, yanbahu al kalbu, yantabihu al harisu, ta'kulu al bintu, tasbalu al wardatu. Na'am. Aghsulu yadayya, kaga ya ce ina wanke hannuna, yana nuna maka yanzu nan yake yin aikin, ka gani? Albasu siyabi, ina sanya tufafina, ya nuna maka mene? Yanzu nan nake yi. Kaga wannan alhamza duk in ka duba za ga ya fara da alhamza, saboda damirin kai kake cewa za ka yi. To duk abin da kake nuna kai ne za ka yi, dole ya fara da alhamza, kamar yadda a turanci duk abin da kake nuna kai kana yin wannan abin za ka ce I am, za ka fara da mene? Da I. Na'am. Sai kuma ya ce maka nal'abu bil kurra, muna yin wasa da mene? Da ƙwallo. Ka lura ka gani, yanzu nan suna kan yi ne. Nal'abu bil kurra, haka namshi fil huqul, muna tafiya a cikin lambu. Ka dubi nunun duk yana nuna maka zai yake so ne, da kai kadai ne fa ka ce mene? Al'abu bil kurra, amshi bil huquli. Haka nan kuma da ku da yawa ne a can zaka ce mishi mene? Nagasul siyabina, na nalbisu siyabi, nagasul yadayya. Kaga ka sa nunun ko? To kaga nan nunin tana nuna maka su da yawa suke yi kenan. Na'am. Sai mu koma can ɓangaren, ya ce yambahul kalbu, kare yana haushi. Kaga ai ba shi a gurin ne, amma almuhimmi yana nuna yana kan yi ne. Yantabihul harisu, mai gadi yana lura. Kaga ai ba a ce gashi nan a gurin mu ko? Sai yasa yu ya'un ya'un, saboda yana nuna mai abin ba shi a gurin. Sai ko mu dawo na ta'un, ta'akulul bintu, yarinyan tana cin abinci. Kaga ga tana cin abinci. Tasbalul wardatu, mene in hure yana bushewa, tasbal. To wannan shine ake cewa mene? Fi'ili madari. To fi'ili madari kamar yadda ya gaya mana ƙa'ida, fi'ili madari kullu fi'ilun yadullu ala wusulil amali fi zamanin hadir. Dukkan wani aiki wanda yake nuni ga zamanin aikin yanzu nan ake yin aikin, shi ake cewa mene? Fi'ili madari. Dukkan wani aikin da ke nuna gashi nan yanzu nan ake doka shi. To kaga duk wa'innan fi'ilan in ka duba su duk yanzu zaka ga ake yi. To bari mu ɗauki koda guda ɗaya mai li'irabi ɗan ɓangaren. Nal abu bil kurra misali, sai ka ce nal abu fi'il madari'u marfu'un bi damma wa alamatu rafa'ihi dammatu zahira ala akhiri wa fa'iluhu damirun mustatirin fihi wujuban taqdiruhu nanu. Ka fitar da fi'ili da fa'ili. Sai ba'un bil ba'un, haka ce ba'un harfu jarri mabaniyun ala sukun. A gani al-kurra, sai ka ce ismul majrurun bi ba wa alamatu jarri kasratu zahira ala akhiri. Aljari wal majrur ala muta'allaqatani fi mahallin nasbi maf'ulun bi, ma'ana nal'abul kurrata. A gani wannan kenan. Idan ka ɗauko wannan ɗan ɓangaren yantabihul harisu, yantabihu, ka ce fi'il madari'u marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. Al harisu fa'ilun marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i dammatu zahira ala akhiri. Wannan shine fi'ili madari'i ta yanda kuma bayani ta yanda za a gane su ta yanda yake. Na'am. Na'am, sai fi'ilil amr. Shi ko fi'ilil amr a Hausance abin da ake nufi da fi'ilil amri shine wani fi'ili ne wanda ke nuni da umarni, ma'ana shi da daga amur ne, ya amuru ko umur Ma'ana yana umarni ne a yi wani aiki. Umarni ne, wajen ba da umarni shi ake ce mu fi'ili amri. Shine a ƙa'ida mala ya ce fi'il amr, abinda ake ce ma fi'il amr huwa kullu fi'ilin, dukkan wani aiki ne ya tulabu bihi husulil amal, husul shay fi zamanin mustaqbal, wanda ake neman a aikata wani abu a zamanin da mene yake zuwa nan gaba. Shi ana neman ka aikata ne zamani mai zuwa. Shi fi'il amri neman ake ka aikata wani aiki a nan gaba. To bari mu ji me yake da suna misalai. Il'ab bil kurra, ka gani ya ce mini ka yi wasa da mene mage. At'im kittaka, ciyar da mene, ai il'ab bil kurra, ka yi wasa da ƙwallo. At'im kittaka, ka ciyar da mene magenka. Nazzif thiyabaka, ka tsaftace mene ke tufafinka. Nim mubakkiran, ka kwanta ka yi bacci da mene da wuri. Tamahhal fi sayri, ka yi tafiya a mene da hankali. Ajid madaga ta'ami, ajid madaga, ka kyautata wajen cin abincinka. To in ka lura da duk wannan fi'ilan, kowanne ana nuna umarni ne. Umarni ake baka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To shi ake ce ma mene fi'ilil amri. Fi'ili ne da ke nuna maka cewa Allah umartar ka da ka yi wani abu. Na'am. To idan muka zo wajen li'irabi kaɗan, ka gani al'ab bil kurda, al'ab bil amri mabani ala sukun, sai ka ce wa fa'iluhu damirun mustatir fi wujuban taqdiruhu anta. A gani ka samu fi'ili da fa'ili. Ba'un, sai ka ce harfu jarri mabani ala sukun. Al-kurra ism majrurun bi mene bi ba wa alamatu jarri kasara zahira. Ai ka ce aljari wal majrur al muta'allaqatani fi mahallin nasbi maf'ulun bi, ay il ab kurra. Na'am. Sai kuma nim mubakkiran, nim sai ka ce fi'il amri mabniyun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu mene anta. Ka san fi'ili da fa'ili, me kake nema? Sai maf'ulin. Kake ce mubakkiran maf'ulun bihi mansub wa alamatin nasbihi fatatu zahira ala akhiri. Na'am, wannan shine akalla mun ɗauko lirabin kowane ɓangare ne mun jarraba. Na'am, abinda za ka gane har gobe shine bambancin menene fi'il amri, menene fi'il madari'i, menene fi'il madi. Wannan shine ƙarshen darasin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.